Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da Alwahada African TV. A yau darasinmu za mu yi bayani ne yadda za ka buɗe Gmail. Kamar da yadda muka faɗa muku cewa ita cibiyar Alwahada African TV cibiya ce da za ta riƙa kawo mana shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, kuma muka faɗa muku da ilimtarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. To wannan darasin na yau ya shafi ilimtarwa ne, za mu koya mutane yadda wato za su buɗe Gmail account. Kasancewar Gmail account yana da muhimmanci a wannan zamani, kusan za a iya cewa komai za ka yi to kana buƙatan ka yi amfani da Gmail account wajen yin sa. Misali, idan makaranta za ka yi applying, kana buƙatan ka sa ƙila a form ɗin da za ka cika, za ka ji an ce ka sa Gmail address ɗinka. Haka kuma wato idan kai ma'aikaci ne, ƙila ko za ku yi screening ko wani abu, form za ku cika, ana iya cewa za ka ga wurin da ake barin ka sa Gmail, ka rubuta Gmail address ɗinka. To haka ma dai ko da a banki ne, za ka ga akwai forms da za a ce ana buƙatan wato Gmail address. Kai kuma irin application nan da yadda za ka yi wanda na banki da za ka yi wato internet banking, to kana buƙatan ka sa Gmail. To Gmail yana da matuƙar muhimmanci, don haka ne muka ga ya dace mu yi mana darasi akan yadda za mu buɗe Gmail, ta yadda ko da ma mutum bai yi karatu mai zurfi ba, idan ya bi wa'innan matakan da za mu yi bayani, to zai mallaki Gmail, kuma wannan Gmail ɗin zai iya amfani da shi a ko'ina. Zai iya yin amfani da shi wajen buɗe Facebook, zai iya amfani da shi wajen buɗe Instagram, zai iya amfani da shi wajen karɓan kowane irin saƙo, ko kuma zai iya amfani da shi wajen buɗe YouTube da dai sauransu. To ba na son mu tsawaita magana ko in cika mu da surutu, yanzu sai ku biyo mu, zan nuna muku ta yadda za ku buɗe email, za ku buɗe Gmail account ta hanyar amfani da Play Store. To yanzu sai ku biyo mu cikin shirin. Amma kafin nan, idan wannan shine karon farko da kuka shiga wannan channel namu na Alwahadan African TV, muna neman alfarmanku da ku danna mana alaman subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin a sanar da ku kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wato daga nan ƙasan bidiyon za mu ga inda aka rubuta subscribe, sai ku danna mana, sannan ku danna alaman ƙararrawa, sannan ku danna mana like da sharing, domin hakan na ƙarfafa mu. Mun gode. A yanzu sai ku biyo mu yadda za ka buɗe email. To amma a yanzu za mu muku bayani ne ta yadda za ka yi amfani da wato Play Store wajen buɗe wato Gmail address. Na farko sai mutum ya zo cikin wayan shi, daga nan zai ga inda aka rubuta Play Store. Bayan ya zo Play Store, sai ya shiga cikin Play Store ɗin. Bayan ya shiga cikin Play Store, daga nan akwai inda hoton nan yake. Misali, za mu ga cewa wurin hoton Gmail address kenan. To sai mutum ya danna. Idan kuma bai da shi, to in dai ya danna wurin, to zai kawo shi nan. Idan ya kawo shi nan, idan dama can bai da Gmail, to za a sa mai ya sanya Gmail ne. Idan ko yana da shi kamar yadda nake da shi ɗin nan, to zai ga an buɗo masa nan. Idan ya zo nan, abin da zai yi daidai wurin nan sai ya danna shi, wato enter, sai ya shiga cikin nan. Bayan ya shiga, zai zo daga nan ƙasa akwai inda aka rubuta add another account, wato ka ƙara wani account ɗin. To sai ka shige shi. Idan ka shiga add another account, zai kawo ka nan, kamar yadda muke gani, gashi yana buɗe mana. A nan zai tambaye ka ka sa password na wayanka, re-enter your password. To bari mu shigar da password na waya ɗin. To yanzu na shigar da password na waya na. Kai ma in naka ne, za ka sa password ɗin da kake buɗe wayanka. Idan ko baka da password, ba zai ma tambaye ka ba. Yanzu ga yana searching. To sai ka zo daga nan ƙasa, za ga inda aka rubuta create account, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, sai ka zo next ɗin nan, za ga inda aka, in ka shiga zai ma tambayoyi guda biyu. Idan ka danna wajen create account, zai ma tambayoyi guda biyu. Na farko zai tambaye ka ya ce for yourself. Na biyu kuma zai tambaye ka To manage my business. To sai ka shiga for yourself, tunda za ka buɗe account ne ma kanka. To sai ka shiga for yourself ɗin. For yourself za ka shiga tunda za ka buɗe ma business ɗinka ne. Sai ka shige shi. Idan ka shiga for yourself, zai tambaye ka suna, first name da last name. To yanzu zan ba da misali da sunana, bari in shigar da sunana, Jibrin Bala. To yanzu na shigar da sunana. Abu na gaba shine nan inda aka rubuta next, sai mutum ya shige shi, wato sai ya shiga next. Bayan ka shiga next, za su tambaye ka month, day da year. Wajen inda aka rubuta month ɗin nan, sai ka shigar da shekaran haihuwanka. Misali a ce an haife ka a August ne. Idan January ne, ka sa January, in February ne, ka sa February, kowane wata ne sai ka sa. To yanzu wajen day ɗin nan sai ka shigar da wato ranar da aka haife ka. Shin 10 ga wata ne, 1 ga wata ne? Amma yanzu dai mu za mu shigar da 1 ga wata. Idan shekaran da aka haife ka, misali idan 1990 ne misali, ko 1988 ne misali, sai ka shigar da 1988, ya danganta. To daga nan ƙasa akwai inda aka ce gender. To nan wurin da aka rubuta gender, gashi na yi circle, sai ka shige shi. Idan na mace ne, female kenan, sai ka danna female. Idan namiji ne, na biyu ɗin male kenan. To tunda ni namiji ne, zan shigar da male. To yanzu abu na gaba, sai daga nan ƙasa akwai inda aka rubuta next, sai ka shige shi. Gashi na yi circling wurin next ɗin nan, sai ka shiga. Bayan ka shiga, zai kai ka nan. Gashi ya rubuta min Gmail ɗin Jibrin Bala 687, nan kuma ya sa balaj0059@gmail.com. To yanzu ni zan zaɓi na farkon nan, Jibrin Bala 687, shi zan zaɓa saboda shi na fi so. Kai kuma wanda ka fi so shi za ka zaɓa. To yanzu ga shi na zaɓe shi kamar yadda muke gani, ga shi na zaɓa, na yi circle. To sai ka je next. Yana da kyau ka kiyaye yadda aka rubuta Gmail ɗin, saboda duk inda za ka je dole sai ka shigar da shi yadda ka buɗe shi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu sai ka je abu na gaba. To nan wurin password, ana son ka sa password ɗin da babu wanda zai iya gano wannan password ɗin. Saboda haka ka sa password mai ƙarfi. Don haka ka haɗa wasu kalmomi wanda za su zama ba kowa zai iya tunaninsu balle ya kawo su ba. To yanzu ni bari in gwada wannan password ɗin. Misali sai in sa at, ina iya haɗawa da kalmomi, in sa 47 misali. Wannan zan riƙe shi saboda ko ina aka tambaye ni zan iya abun nan. Sai in sa ush ba wi u, sai in ƙara sa hash. Wannan misali na bayar, amma zan canza, ya danganta ga kai da zaka buɗe. Sai ka dai haɗa kalmomin da ba wanda zai iya buɗewa. To yanzu nan an ce confirm, wato daga nan na biyu ɗin kenan, an sa ka yi confirming ɗin Gmail da ƙasa. To yanzu gashi zan yi confirming, sai in ƙara sa at 47. Kun ga na kiyaye shi ko? Ush ush ba wi u. To ga hash nasa. To yanzu abu na gaba sai next, wato inda aka rubuta next ɗin nan daga ƙasa. To yanzu ya ce in sa a wato number waya na. To yanzu ana tambayar number waya na. To bari in sa number waya ɗin 56 46 7 6 7767. To nan inda aka rubuta next ɗin, sai ka danna shi next, wato sai ka shige shi kenan, wato next. Bayan ka shiga, zai yi searching ya ga number wayan nan da ka bayar na gaskiya ne. In na gaskiya ne, gashi ya shiga da kanshi. Wani kuma zai ce ka kwaso kasa. To duk wanda ya ma. Yanzu sai mu je next. Yanzu ga condition na Gmail ya turo min, ga su nan. Idan ka yarda da condition ɗin, sai ka danna agree.
Gashi nan yana searching, yana son ya tabbatar da wato ya ajiye mana Gmail ɗin. To yanzu a nan wato ka buɗe Gmail kenan mai authentic Gmail, wanda a ko'ina za ka iya amfani da shi, za a iya turo ma saƙo, za a iya ma komai da shi. Kun ga daga nan saman ma har ya kawo J ɗin nan, ya nuna cewa yanzu na mallaki wannan Gmail ɗin, za a iya turo man saƙo kuma zan iya turawa. Wannan nambobin da na buɗe na sirri, wato password, yana da muhimmanci mutum ya rubuta shi, saboda ana cewa ma kataba ƙarra, ma hafiza farra. Duk abin da ka rubuta yana nan, wanda kuma ka kiyaye zai ɓace, zai iya guduwa, za ka iya manta. Saboda haka yana da kyau ka kiyaye shi duk inda kake, ka rubuta shi ka ɓoye, sannan kuma ka haddace shi, kuma ka sa namba mai ƙarfi yadda wani ba zai iya ganowa ba. Wanda da shi za ka iya buɗe Facebook, da shi za ka iya buɗe Instagram, da shi za ka iya yin komai a turo ma. To da wannan ne muke cewa duk wanda ya haka ya buɗe Gmail authentic. Akwai wasu bayanai da za ka iya zuwa ka ƙara daga baya, amma dai wannan shine basic. Ƙila wata rana in akwai lokaci za mu ƙara bayanin yadda za ka ƙara ƙarfafa Gmail ɗinka, ka sanya wasu bayanan da suka fi wannan da muka sa. Amma da haka dai Gmail ɗinka zai iya yin komai authentic. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode da bibiyan Alwahada African TV. Kar ku manta, in ba ku yi mana subscribe ba, ku danna mana.